Salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Aliyu Kaduna kamar yadda aka sani. Alhamdulillahi, na haɗu da wannan tafiya ta waɗannan yara matasa, ƙannanmu ko mu ce ‘'ya'yanmu ko mu ce abokananmu, duka yayi daidai, waɗanda suka zo da kyakkyawan tunani na ganin cewa lokaci yayi da Najeriya za mu zauna lafiya duk da bambancin addini da kuma bambancin ƙabila. Babu ko shakka muna ba da shawara kuma muna tabbatar da cewa wannan tafiya ta wannan matasa na neman a zauna lafiya a wannan ƙasa, muna goyon bayan ta 100%, domin babu abin da rashin zaman lafiya ya kawo mana face ci baya, kamar yadda kowa ya san haka. In dai zai faɗa ma gaskiya, rashin zaman lafiya bai kawo mana wani alkhairi ba face ainihin ci baya. To a ƙarƙashin wannan nake ba da shawarwari kamar guda uku zuwa ga hukumomi, zuwa ga jagororin musulmi da kuma jagororin Kirista gaba ɗaya a wannan ƙasa tamu Najeriya, ƙasa mai albarka. Shawara ta farko da nake bayarwa shine da mu da muke yunƙurin a zauna lafiya da hukumomi, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Duk wani mutumin da ya aikata wani aiki cikin musulmi, ya tabbata cewa ya halaka wani ko ya ji masa rauni, mu tsaya tsayin daka tare sai mun tabbatar an hukunta shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Ya kuma abota hankali, a cikin kisasi kuna da rayuwa. Matuƙar mutum zai kashe, a kashe shi, shine zai zama wa'azi ga wanda ya yi. Kada shugabannin Kirista su ba da mafaka ga wanda ya kisan kai. Kada shugabannin musulmi su ba da mafaka ga wanda ya kisan kai. Duk wanda ya yi kisa ko ya ji ma wani rauni, maƙiyi ne na zaman lafiya. Don haka muna ba da shawara a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yaƙe shi, a tabbatar an hukunta shi. Ni ina goyon bayan wannan 100%. Abu na biyu shine mu ɗauki wato usulubi ko tsari na a kauce ma duk wani abin da ya shafi yaɗa labaran ƙarya. Duk abin da aka ji labari cewa kaza ya faru ko kaza yana faruwa, kar ka ɗauki wannan labari ka yaɗa sai ka tantance, a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku masu imani, idan wani fasiki ya zo muku da labari, ya zo cewa wuri kaza ana rikici ko wuri kaza ana abu kaza ko an kashe ko an yi kaza, duk abin da labari ya zo, Allah ya ce fatabayyanu. A wata riwaya ce fatasabbatu, ku yi bincike ku tabbatar da wannan labarin gaskiya ne ko ƙarya ne. In gaskiya ne, a kai maganar wurin shugabanni da jagorori. Idan ya tabbata wannan labari ƙarya ne, to sai a dawo a fuskanci mai yaɗa labarin ƙarya ko labaran ƙarya don tada fitina cikin al'umma. Wannan abu na biyu idan muka ɗauke shi zai taimaka mana mu zauna lafiya. Sai abu na uku, wato shine a tsananta bincike da ƙwaƙƙwafi da kuma rashin gaggawa wajen ɗaukan mataki. Idan aka samu labari, misali wata unguwa cewa ana wani rikici ko an ƙona wani wuri ko an samu wani, to kafin ka ɗau wani mataki ko ka yaɗa, ka tabbatar cewa wannan labarin ka bi ƙwaƙƙwafinsa, ka tabbatar cewa wannan labarin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. In ma gaskiyan ne, wace hanya ya dace ka bi domin ganin an warware wannan matsala? Don haka waɗannan matasa ƙanne namu, ina muku fatan alkhairi kuma ina jinjina muku akan kawo tunani na yadda ƙasarmu Najeriya za ta zauna lafiya, mu ma mu samu ci gaba kamar yadda sauran ƙasashe suke samun ci gaba. Musulmi baya iya koran Kirista a Najeriya. Kirista baya iya koran musulmi a Najeriya. Ƙasar mu ce gaba ɗaya, ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala ya shigo cikin wannan al'amari. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Shugabanninmu, Allah ka ba su nasara su iya murƙushe wannan rashin zaman lafiya da muke fama da shi, musamman arewacin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Akwai wacce zaka ga Allah mata baiwa, duk sati sai ta yi kitso, hankalinta ke kwanciya, ta ɗan yi ƙunshi, ga turaren ta humra ta shashafa. Ke ko yadda kika san inno mai kalwa, Saboda ƙazantar masifa. Kuma ki ce waccan 'yar ɗaɗas ɗin yanda ake santa a gayu ke ma haka za a soki, ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Ita ce magana ta gaskiya, ki gyara kawai. Akwai wacce malam ɗakin ta yawu wallahi ba za ka iya tsirtarwa ba saboda tsabar ƙazantar masifa. Yara sun yi fitsari, katifa ta tsumu malam. Yaro ya yi kashi tun jiya, ta ɗauki buta ta ɗora a kan fo saboda tsabar ƙiuya ba za ta iya zuwa ta zubar ba. Kuma wai ki ce wai yanda ɗakin wance yake ɗaɗas ana son ta ke ma a soki haka, kin yaudari kanki. Akwai wacce za ka ga in tana magana da mijinta yadda ka san Allah ya saukar da wahayi, kuma waccan tana lallaba shi, kuma ki ce wai dole yanda yake girmama wancan haka zai girmama ki, kin yaudar kanki. Ke wala ko da kika ga Allah ya yassarewa mutane suna kiwon wasu halittu na dabbobi, biyayya ce. Kai ka san bacin biyayya ba yanda zai dan adam ya kiwata kura ba ta haɗiye shi ba. To yanzu sai kaga mutum yana kiwon zaki har suna sumbatar juna yana lasan gefen kunnen shi, wanda ni ka san ba za a yi haka da ni ba. Ga dalilin da zaki zai lashe gefen kunne na ba.
Allah ma ya hana.
Kuma wannan gagaciyar Allah ka tausaya mana. Yar uwa, ina miki wasilci, ba wata tsohuwa a cikin mata sai wacce ta tsufar da kanta. Kar ki ga an auro Aisha, sa mata ido da kyau, ko ta window ne ki dinga leƙo ta. Ya halasta musulunci da kin ga tana wata yar tafiya, ke ma fara gobe. Yi.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.